Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Barcelona na da damar siyan ɗan wasan Rashford gaba ɗaya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United akan kuɗi da ya kai euro miliyan 35. Sai dai kuma ana sa ran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain sun shirya karya wannan yarjejeniya ta hanyar miƙa tayin euro miliyan 50 domin siyan ɗan wasan gaban na ƙasar Ingila. Kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na fuskantar barazanar kora cikin wannan makon idan bai ci gaba da samun sakamakon wasanni mai kyau ba a ƙungiyar ta Liverpool. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus, Inter Milan sun shirya yin takara da Chelsea wajen zawarcin mai tsaron raga na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan Mike Maignan, wadda kwantiraginsa ke dab da ƙarewa a ƙungiyar ta Italiya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta shiga fafutukar neman ɗaukar ɗan wasan gefe na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern da ƙasar Faransa Michael Olise, wadda tun farko yake jan hankalin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool sun miƙa tayi a hukumance na fam miliyan 25 domin sayan ɗan wasan baya na ƙasar Ingila McGeshi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace domin kawo shi filin Anfield a watan January. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham sun ƙara ƙaimi wajen neman sayan ɗan wasan Porto da ƙasar Spaniya Samu Omorodion, yayin da ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, Chelsea da kuma Newcastle United su ma ke bibiyar ɗan wasan na ƙasar Spaniya. Maganar yiwuwar komawar Marc Cucurella zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta zo ƙarshe bayan an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta bashi sabon kwantaragi a ɓoye tun lokacin bazara, wato a lokacin watan Agusta. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sunderland suna bibiyar ɗan wasan gaba na AC Milan Santiago Gimenez, wanda baya jin daɗin zaman sa a ƙungiyar ta Italiya. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United Daniel Farke na fuskantar yiwuwar rasa aikinsa bayan jerar sakamakon wasanni marasa armashi, yayin da rahoton ya bayyana cewa shugabannin kulob ɗin na tattaunawa a hukumance kan yiwuwar rabuwa da shi. Duk da cewa Madrid a ƙarƙashin jagorancin Xabi Alonso na cikin farin ciki dumu-dumu bayan nasarar da ta samu akan Olympiacos, amma rahotannin El Partidazo ya bayyana cewa Vinicius Junior ya nemi a kori Xabi Alonso, yayin da Rodrigo, Valverde, Brahim Diaz, Endrick da kuma Mendy su ma ke goyon bayan wannan ra'ayin. Ana kuma cewa Edward Camavinga shi ma yana shakku kan Xabi Alonso. Amma kamar yadda rahotanni suka fito mana a safiyar yau, Xabi Alonso ya ce yana cikin kwanciyar hankali fiye da yadda ake tunani. Kamar yadda rahotannin Fabrizio ya bayyana cewa ɗan wasa Nico Paz ya amince ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, duk da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Tottenham su ma na sha'awar ɗan wasan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid din sun tura masu leƙen asirin su domin kallon ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern da ƙasar Faransa Dayot Upamecano, yadda suke ƙara ƙaimi wajen zawarcin sa lokacin da kwantiraginsa ke dab da ƙarewa a ƙungiyar ta Bundesliga. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan na ci gaba da nuna sha'awar ɗaukar ɗan wasa Robert Lewandowski a matsayin na kyauta a lokacin bazara mai zuwa. Rahotannin Defensa Central ya bayyana cewa ana sa ran 'yan wasan Real Madrid guda uku za su iya barin ƙungiyar a watan January. Ɗan wasa Rodrygo Goes da kuma ɗan wasa Gonzalo Garcia sai kuma ɗan wasa Edward Camavinga. Shin a cikin waɗannan 'yan wasan, wani ɗan wasa kuke ganin ya cancanci barin ƙungiyar ta Real Madrid a halin yanzu domin ya samu mafita, kuma wani ɗan wasa kuke ganin bai cancanci barin ƙungiyar ta Real Madrid ba a halin yanzu, ana buƙatar sa a ƙungiyar? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a sashin comment. Kana ku bayyana mana ra'ayoyinku kan labarin da fi jan hankalinku a sashin comment.